Kai wani ne? Me kayan nan? Ina ba ka ci komai ba. Ni barin tashi tattara kayana in tafi. Kuma kai ka biyo ni ka san za ka rufe.
Ni ne Malam Zirke. Ni ne Malam Zirke, kai ma Malam Zirke, ni ma Malam Zirke, ni Malam Zirke, kai ma Malam Zirke.
Ni ne Malam Zirke wanda ake yawan labari a garin kowa wanda ke tafi magani bai dawo ba.
Ni Malam Zirke, kai ma Malam Zirke. Na kowa, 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 na kowa.
Nana Aisha alaiha salam, mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana cewa kana Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yujibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa fi tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance
Yaushe kai ne kan gaba, ko da yaushe kai ne ja gaba, kai ne ka zama ɗaya kuma kai ne shugaba, ja gaba. Amma ja gaba ne gaba gaban gaba, ja gaba, ja gaba, ja gaba, kai ne ja gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Ya Allah, kai ne mai baibawa abinci. Kamar yadda ka kadarta abinci na yafi yawa a ɓangaren bada maganin HIV da ma na sikila. Kuma ni ne shugaban wannan cibiya ta Almubaraka ƙarƙashin Sarkin Aska Abdallah, wacce ta ƙware a ɓangaren bada maganin HIV da na sikila, gani kuma ɗan yaro. Baiwa ta Allah ta wuce na. Jama'a da dama idan suka je wani guri suka karɓi wannan maganin HIV da na sikila ba su warke ba, kuma suka dawo gurina suka karɓa ya yi musu amfani, sai su ta mamaki. Wannan ba iyawa ta bace, ya dace daga Allah makaɗaicin sarki. Sannan ba a shan maganin wannan cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV, ƙasa da wata 3 da kwana 9 a warke, saboda ƙarfin jinyar a jikin mai ita. Sanin adadin lokacin da ake sha ake warkewa sai mutum ya same mu yake sani. Sannan maganin HIV na ruwan yana fa da geji da ƙa'ida. Ba a shan na ruwan ƙasa da lita 12 mutum ya warke. Sannan adadin litocin da ake amfani da shi sai an same mu ake sani. Cutar sikila cuta ce wacce Allah yake jarabtar wasu daga cikin bayansa, kuma cuta ce mai hatsari. Cuta ce wacce take Janyowa wasu a ƙara musu jini har ma ruwa. Cutar sikila carrier ko normal, wato cutar emasi, idan mai ɗauke da ita ya sha wannan maganin zai yi mamaki, domin maganin yana da matuƙar ƙarfi. Idan ya haɗu da jinin mai cutar sikila yana ƙone ta, ta zama tarihi da yardar Allah. Haka idan Allah ya ƙaddara cewar jinin ka AS, idan ka sha wannan maganin yana ratsa ɓargo da jini, jininka ya koma AA da yardar Allah. Malama Amatullah, ya ɗanɗanonsa yake?
Masha Allah, maganar gaskiya ita ce maganinmu ba shi da zartsi, ba shi da ɗaci, sannan kuma ba shi da bauri.
Wannan budu da na ɗaga ₦6,000 ne, amma mai cutar sikilar idan ya faɗa mana adadin daɗewar sikilar a jikinsa da kuma shekarunsa, za mu gaya masa adadin robobi da zai amfani da su na maganin.
Nana Aisha alaiha salam, mai ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, tana cewa kana Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam yu'jibuhu tayammunu fi tana'ulihi wa fi tarajjulihi wa fi sha'nihi kullihi. Nana Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yin abu da dama yana sha'awantar da shi, cikin sa takalminsa ƙafar dama, cikin ƙurya da zai yi ya taje gashin kansa tsagin dama, cikin sha'aninsa ga baki ɗaya da Annabi zai yi to da dama yake yi. Don haka idan za ka sa takalmi ƙafar dama, idan za ka cire ƙafar hagu, in za ka shiga masallaci ƙafar dama, idan za ka fito ƙafar hagu, in za ka shiga banɗaki ƙafar hagu, in za ka fito ƙafar dama, idan za ka kwanta a makwancinka tsagin dama, in za ka sa rigarka hannun dama, in za ka sa wandonka hannun dama, idan za ka shiga gidanka da ƙafar dama za ka shiga, idan za ka ci abinci hannun dama, idan za ka miƙa mutum wani abu ka miƙa masa da hannun dama, idan shi zai miƙo maka ya miƙo maka da hannun dama, in za ka karɓa ka karɓa da hannun dama. Kana duban mutumin da bai taɓa sauraron malamai ba ko kuma baya zuwa makaranta ko bai kula da abin da shari'ar addinin musulunci ta ce ba, yana tashi zai sa takalminsa kawai sai ya jefa ƙafa hagu, kuma in zai taka sai ya fara takawa da hagu. Ya saba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma Sayyidina Ali karramallahu ta'ala wajhahu yake cewa takallam fatu'rab, ka yi magana sai a san ka. Kana buɗe bakinka za ka yi magana, in baka san komai a addini ba za a gane. Iya kuma miƙidarin abin da ka sani a addinin za a gane. Kai ko motsi ka yi, a malaman da Allah Ubangiji ya saka musu fahimtar addini za su iya gane ina kake daga duniyarka har lahirarka, sai dai in baka motsa ba. Ana fahimta ko? Saboda haka wannan shine karatun da za mu yi a yau. A fahimce shi. Insha Allah zaman da za mu yi nan gaba za mu faɗi kuma illar yin abu da hannun hagu me take haifarwa. A yau shine muka zo ƙarshen karatun yau, don kuma zaman da za mu yi na biyu za kuma mu faɗi haramcin yin abu da hagu ko kuma me yake haifarwa idan an yi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama taslima. Sallallahu ala Muhammad. ‘Ya'yana, Na aikata babban kuskure. Nan kuka zo na kore ku. Sai kuma na ga wani zobe a tare da kai, kuma wanda wannan zoben ina da alaƙa da shi. Ɗana, wannan zoben a ina ka same shi?
Kamar yacce muka yi ma bayani daga farko, ni sunana Nasiru, shi sunansa Yusha'u, wancan sunansa Bala. Ni ne magajin garin na kowa. Mahaifina ne sarkin garin, ni ne magajinsa. To mahaifina ne ya bani zoben, ni kuma na bawa abokina. Shi ma mahaifina a gurin wani malami ya samu kyautarsa, wani ana ce man Malam Yahaya. Shi ne wanda ya bayar da zoben.
Ɗana, Malam Yahaya yana nan da ransa har yanzu?
Eh, yanzu haka ma mun baro shi yana garinmu.
Allah gafarta malam, dalilin da ya sa muka sa aka kira mana kai ba don komai ba, don mu shaida maka cewa addu'a da kawai Yarima, Allah ya amsa ta, kuma Yarima ya samu lafiya. Sannan maganin da ka ba Yarima, Yarima ya yi amfani da wannan magungunan, ya kuma shaida min ya samu gamsuwa, ya samu ƙarfin jiki. A wannan lokaci nake so in yi amfani da wannan fada tamu mai maka godiya. Allah ya saka da alheri.
Alhamdulillah. To, masha Allah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangijin talikai, wanda ya halicci sammai da ƙasai. Muna godiya. Hakika wannan samun lafiya ta Yarima iko ne na Allah, ba don maganin da na bashi ba. Wato maganin da na bashi shi ya zamo sila na samun lafiyansa.
Alhamdulillahi, wannan magana ranka ya daɗe da babban malamin nan ya faɗa haka take. Saboda haka da cuta da waraka duk na Allah ne. Kuma tun da Yarima ya samu sauƙi, muna yi wa Allah godiya, Allah ya ƙara Yarima lafiya.
Dangane da wannan al'amarin da yake faruwa a cikin wannan garin na mutuwan amare, a ranar akasarinsu suke mutuwa. Na yi iyaka bincike na, na yi istikhara, na ga cewa abu ɗaya ne kawai wanda za mu yi akan wannan al'amari. A samu jaruman matasa su je su kai ma Malam Huzaifa ziyara. Dalili na kuma na faɗar haka shine, duk a ranar da na ƙoƙarin na buga ƙasa domin in san wannan al'amari, sai in ga ƙasa ta zame min tamkar murhu wanda aka ɗora shi mai mugun zafi, sai in kasa taɓa wannan al'amari nawa. Haƙiƙanin gaskiya, Malam Huzaifa babban malami ne, kuma malamin nan shahararren malami ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya yi shi da ilimi kala-kala mai ɗumbin yawa na rayuwa. Wato zamana da shi na koyi darussa na rayuwa, alkhairi da yake tare da shi da ilimi da yake tare da shi sosai a rayuwa. A wannan halin da kuka tarar da ni, da kuke gani na ni malam ne, to wallahi duk waɗannan al'amuran na ilimi a gurin shi na koya.
To, Malam Yahaya, shi wannan Malam Uzaifa da kake bayaninsa a wani gari yake da zama?
Wato Malam Huzaifa yana zama ne a garin can Ɗanduna, birnin Ɗanduna.
Wai birnin Ɗanduna wanda na sani ko kuma a'a wani gari ne birnin Ɗanduna can wata nahiyar da ba mu sani ba?
Kai, garin Ɗanduna, Allah baka nasara. Aljani da masifa da bala'i. Da ka je Ɗanduna fa gwanda ma ku cancan lahira ka tafi, ka san ba za ka dawo ba. Mararrabar garin Ɗanduna da lahira kawai ɗaya ne wallahi, kabari ne babu.
A ranka ya daɗe, ni fa abin da nake kallo, maganar malaman nan fa da ake ta maganar su a ba su. Domin wannan matsalar da muke ciki fa, ranka ya daɗe, garin jajibe jajiben malaman mu fa muka riga muka jajibo wani, aka ɓata mai rai, aka hasala shi, muka shiga cikin wannan masifan mace mace da ake ta yi. To gwara a ƙyale su, mu bar wa Allah ikonsa.
Tsatsuba? Tsatsuba kake cewa? To ka ci gaba da yi. Kai tsatsuban nawa ka warkar? Nawa ka warkar a tsatsuba? Kai, kana ana magana kana zare min ido kamar kare a kicin.
Ni abin da nake gani, saboda kaga garin neman gira kar a zo a rasa ido, ranka ya daɗe. A rabu da maganar malaman nan, bokayenmu da 'yan tsibbe-tsibben nan namu na cikin dawa suna iya ƙoƙarin su, a ƙyale su a ga gudun ruwansu, mu ga me za su yi ƙoƙari a kai.
Haba san kila, ana magana ta malamai.
Kana maganar bokaye? To bokayen da kake magana idan aka daɗa ba su ƙarfi su za su jefa mu cikin matsalar da ba mu san ranar fitan mu ba wallahi. Wannan gaskiya nake gaya ma, Allah baka nasara, ka duba maganar nan. Kuma kai ka san duk inda ka ji malami ka san akwai waraka. Ko ka taɓa ganin jahili ya zama malami? Ka taɓa ganin jahili ya zama malami?
Amin malam. Amin malam. Amin. Allah amin. Allah ya biya. Allah amin.
Alula ala ilmi ilimi.
Amin malam. Amin malam. Amin malam. Amin. Fatiha malam.
Alhamdulillah. Masha Allah. Mu dai mun riga mun kammala da wannan. Mun yi addu'a, mun yi iyaka turaren da za mu yi masa, da duk wani magani da za mu yi masa. Can kuma ragowar mun bawa Allah subhanahu wa ta'ala. Shi zai yi nashi.
Gaskiya ne
wannan. Madalla. To madalla.
Ah, kaga fa, nan yarima na musu. Kaga ikon Allah. A a a a masha Allah. To abu yayi kyau malam, Allah ya saka.
Insha Allah.
Na tabbata idan mai gari ya samu labarin hannun yarima ya motsa, kai ba ƙaramin alheri za a maka ba. Allah ya saka da alheri.
To masha Allah. Masha Allah.
Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Sannu. Mutuwa zan yi. Ba za ki mutu ba.
Kin ga ba za ki mutu ba.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi.
Ummi.
Mutuwa zan yi.
Zauna daidai ɗan taurari.
Takawanka lafiya.
Takawanka lafiya yanzu.
Ai kuro.
Zauna daidai ɗan taurari. Ai kurai. Ƙara wa Yarima lafiya.
Yayi Ummi ta samu lafiya.
Ummi? Alhamdulillah, alhamdulillah, mun gode wa Allah.
Allah ya taimake ka. Wannan shine Malam Abdulrazak ɗan baiwa da nake baka labari.
To hakika za mu yi maka babban kyauta.
Godiya muke yallaɓai.
Malam Abdulrazak ɗan baiwa ba bori yake ba, ba tsafi ba ne, ba dabo ba ne. Baiwa ce Allah tabaraka wa ta'ala ya bashi. Baiwan ma kuma ga dajiyar baiwa. Abinda Ubangiji yake buƙata ya ɗaga hannu ya ce yana buƙatar kaza, Allah ya masa.
Al'umma mutanen duniya gaba ɗaya, sunana Malam Abdulrazak mai riƙiya da iko Allah wanda ake gayi. In dai magana iska ne ko sihiri ko ma menene, idan kana da matsala kayan magani baka san ko menene ba, to ka ɗauki lamba ta. In dai Allah ya yarda maka yi magana, to insha Allah za a samu biyan buƙata da izinin Allah. Wannan baiwa daga Allah take. Kuma albishirin ku mutanen Makka da Madina, ina nan tahi a garin Makka da Madina, ku shirya insha Allah za ku gani na zo. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
‘Yan mata.
Data za ka saka mu?
Data.
Har ka fara wani jin kunya. Kun iya kiran 'yan mata, ba ku san saka musu data ba. To akwai wata manhaja da zan gaya maka. Ka shiga Play Store, ka ɗauko RRK data.
RRK data.
Insha Allahu.
Wai yanzu ba ka samun data ba? Tun ɗazu nake maka magana ka samun data?
Ƙawata kenan. To ke ma dama ya za a ki ce wannan zai sa miki data? Ki kalle shi mana. A dai a ta ina zai iya sanya miki data?
Ki malama, ina ruwanki? Me ya shafe ki akan maganar data ni da budurwata? Lokacin da nake sa mata data kin sani ne? Ina ruwanki?
Haba gaye, akan ta tambaye ka ka sa mata data kake wannan ɗaga muryar taka?
To abokina, ina ruwanta? Da ita aka yi magana.
Ita ba ita aka yi magana ba, lokacin da nake sa mata data ba ta sani ba.
To kai zuciya ka sa mata data mai kyau mana. Sai ki je ki ta siyan jabin data.
To wace data zan siya mai kyau don Allah? Ni ban sani ba, kin ga ba kusan 5 gig na sa aka sa min data, amma tun ɗazu saƙo ya ƙi tafiya.
Ba zai tafi ba, ai datar ba mai kyau ba ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku dai.
Barka.
Na san duk kuna yin wannan rigimar ne akan data.
Wallahi.
Akwai wani application RRK data.
RRK data.
RRK data. Application ɗin data tana da inganci. Tana da ƙarko sosai, idan mutum ya amfani da ita ba a ƙara so ka amfani da wani.
To yanzu idan na shiga, ta ya zan shiga in sauke shi wannan app ɗin na RRK data?
Da kun hau kan Play Store da kun rubuta RRK data. Kun ga shi? RRK data. Da kawo kan Play Store kayan satin za a gan shi da wani RRK data.
RRK data.
RRK data.
Za ku yi download ɗin shi ku soke shi akan wayan.
Gaskiya ne.
Yawa, rijista kyauta ne.
Gaskiya ne.
In ka rijista ka sa kuɗin ka dinga yin transaction.
Masha Allah.
Da kin hau ki gwada soke a wayar ki gani.
Kai ƙawata, kin ga wannan application ɗin na RRK Kin ga saƙon har ya tafi.
Ni ma na sauke. Kin ga na buɗe TikTok yanda nan yake tafiya.
Wow, amma na ji daɗi.
Kai.
Wai matsalar network?
Wallahi, hala kai ma matsalan shi ne.
Wallahi shi nake fama da shi tun shekaran jiya, amma ni jiya an saita min wani application RRK data.
RRK data?
RRK data, data tana da inganci, tana da ƙarfi.
Kana nufin idan na ɗauko shi kenan ban da matsalar data?
Ba wata matsala. Da kin hau kan Play Store da kin rubuta RRK data za ki gan shi. Data su mai ƙarfi ce.
To shi kenan, na gode sosai. RRK data.
RRK data.
RRK data.
RRK data.
Farin cikin al'umma.
Tamu ce.
Jama'a ku yi amfani da RRK data. RRK data zai yi matuƙar taimaka muku wajen yin amfanin tura saƙo faka-faka.
RRK data alkhairi ne gare ku jama'a.
Kai, amma na ji daɗi sosai.
Me ya faru kuma?
Na gaji. Na gaji.
Mun kusa fa ƙarasawa garin na kowa fa.
Na kowa, na kowa, za ni garin na kowa, na kowa, na kowa, za ni garin na kowa, na kowa, na kowa, za ni garin na kowa, na kowa, na kowa, za ni garin.
Bawan Allah. Ina za ku ja ka?
Garin na kowa za mu je.
To kaga, da a ce zan baka shawara ka ɗauka. Da wannan bawan Allah da ka bar shi a inda ka gaishe da ta haukansa, ka bar shi a nan yayi ta haukan har ya ƙara rayuwarsa a nan.
Haba dattijo, wannan ba mahaukaci ba ne irin mahaukatan da ka sani. Wannan mutum ne da iyalansa ya bar garinsa ya je don ya nemo wa garin nan magani. Kuma ta yaya za a ce ba za a yi mai da shi ga iyalansa ba?
To kaga, mai da wannan bawan Allah garinku, da ka san bala'i da masifa da tashin hankali da zai haifar muku, da ka baka fara ba. Ina gaya maka zancen nan.
Haba dattijo, ta yaya za a ce alkhairi zai koma shiri? Kada kora da mai gari ya mata zama sillar gaba da duk wanda ke cin garin na kuwa.
Haka ka fahimta? Haka ka fahimta? To idan har haka ne fahimtar ka, to shikenan. Ga hanya nan, ku zo ku wuce.
A yaro yaro ne.
Ba komai. Ku je, ku tsaya mana. Ku je, ina nan labari ne zai riske ni. Zan ji irin masifa, zan ji irin wani da ka toya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu da dawowa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya ga kuma ciwon baya. Da kuma rashin nutsuwa ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu.
Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damunka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Kwarai da gaske, duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya. Sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita. Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyarmu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Yanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Alhajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria,
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same mu a cikin Abidjan.
Wannan shiri mai suna Jagaba yana zuwa muku a duk ranar Alhamis a tashar mu ta YouTube channel mai suna UT Ahmad TV da misalin ƙarfe 8 na dare. Sannan yana zuwa a Hijira a ranar Alhamis misalin ƙarfe 8:30 na dare.